Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 85 na marubuciya Biliyas Bari, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Bayan sati 3 Baffa Ali ya ji sauƙi sosai saboda yana samun kulawa wajen likitoci da kuma 'yan uwan nasa inda ya kamata. Babu wanda ɗari da yake ji kamar abin da ba a rasa ba. Yanzu babbar damuwarsa ɗaya shine yadda zai kalli 'yan uwansa in ya tuna da wulakanci da kuma abubuwan da ya musu a baya. Amma duk ba su dubi wannan ba, suka tsaya wajen ganin ya samu lafiya. Inda ya tuna wannan yana sa shi da na sani da zubar da hawaye sosai, musamman idan ya tuna yadda son zuciya da bakin hali ya sa shi biyo matarsa, ya raba yayan nasa da ɗansa na tsawon shekaru, sai ya ji baki ɗaya ya tsani kanshi. Yau ma zaune suke duk su duka tare da su Baba Balaraba sun zo duba shi da mijin yaya Maryam. Ana ta hira ana dariya. Shi kan murmushi kawai yake yi, babu abin da yake iya yi don raɗaɗin cutar da yake ji a cikin zuciyar shi. Raɗaɗin da yake ji a cikin zuciyar shi ba zai bar shi ya dariya ba. Wasu zafafan hawaye ji sun zubo mishi a lokacin da ya kalli Babba, ya ga gabaki ɗaya tsufa ya kama shi sosai, domin babu bakin gashi a kan shi, gabaki ɗaya furfura ce gwanin ban tausayi a kan shi. Kuka ne ya kubce mishi har da shasheka, jikinsa sai karkarwa yake yi. Nan gabaki ɗaya hankulan suka da kansa, da sauri Baffa Usman ya riƙe shi ganin yadda jikinsa ke karkarwa, yana neman faɗowa daga gadon. Haba Ali, shin har yanzu ba za ka haƙura ka daina wannan kukan haka ba? Duk fa mai rai dole a jarabce shi dan aku da imanin shi. Kai kamata ma ya ka gode wa Allah da ya sa kafa ɗaya ka cire maka. A daidai wannan lokaci akwai wanda ga baki ɗaya dukkanin kafafuwan nasa ya rasa. Sai ya ce me, ana rayuwa haka a ce babu tawakkali? Faɗa min na ji, shin wannan kukan naka zai iya dawo maka da kafafuwan ne? Dan Allah ka hakura ka fawwala wa Allah. Babba ne ke faɗa hakan tare da riƙo hannun Ali cikin sigar lallashi. Duk wanda ke wajen ya matuƙar tausaya masa saboda ba ƙaramin tashin hankali ba ne rasa wani ɓangare na jiki. Su a tsammanin sa a dalilin hakan yake kuka, gabaki ɗaya suka taru suna bashi baki daban magana akan ya yarda da kaddarar da Allah ya yi a kansa. Sai da ya kukansa mai isasa sannan ya shiru cikin jin nauyi ya dago kai yana kallon Baba Balarabe. Ya ce, Malam Balarabe, ka yafe mini bisa maganganun da na faɗa maka cewa yayana da ɗan uwana Usman sun zauna a cikin gari suna zagin ku akan cewa sun yi nadamar haɗa zuri'a da ku saboda sanadiyar auren yarku ya rusa mana farin cikin gida da kuma ahali. Ba gaskiya na faɗa ba da na ce maka sun ce Nuruddin ya tafiya sa waje karatun sa ba tare da ya sanar da ku ba, saboda za ku iya sawa a kama shi a rufe da sunan shi ya halakar muku da ya. Ba gaskiya na faɗa maka ba da na ce maka yayana ya ce ba da son ransa ya bari yarku ta auri ɗansa ba, dan dama bai yarda da tarbiyyar ta ba, dan an ce ita da kanta ke ta buɗe baki take kirarin cewa aure take so ku yi mata. Yanzu gashi sun tura ɗansu ba tare da sun jira dawowarta ba. Har na ce muku ta fara bin maza ne ido rufe, shi yasa suka ga dacewar iyayenta su yi mata aure, kuma sai suka haɗa ta da Nuruddin. Sakamakon bin mazan da take yi kafin ta aure Nuruddin, ta gano cikin jikinta ba nasa ba ne, ta gudu ta bar gari. Gashi yanzu ta saka shi cikin bakin cikin da dole suka ƙarfafa masa yayi tafiyarsa. Sannan ta jawo matarsa ta samu damuwa da taɓin hankali saboda kasafin da aka yi mata na cewa ita ta halakar da yarinyar ku. Har nake faɗa maka cewa a ranar ne suka wuce Sokoto da ita suna ta Allah ya san haɗa jini da ku. Wallahi Balaraba, duk waɗannan maganganun da na faɗa maka ba gaskiya ba ne, ƙarya ce na shirya dan cimma wani buri nawa. Sai gashi sanadiyar hakan na jawo wa kaina abubuwa da dama. Na jefa rayuwar mutane a cikin wani hali. Dan girman Allah ku ya haƙuri ku yafe min, watakila na samu rangwame a cikin hukuncin da Allah ya tanadar min. Na yi kuskuren ɗaukar mata a matsayin abokiyar shawara. Na yi nadamar cutar da yan uwana da ne da ma ku kanku, don Allah ku yafe mini. Shiru dukkaninsu suka yi, gabaki ɗaya rasa mai cewa wani abin, sai fama jinjina kawunan suke saboda girman kalaman da suka ji na fitowa daga bakin shi. Wanda kallonsa yana faman shashshekar kuka tamkar wani ƙaramin yaro, babu abin da suke yi. Tabbas ko ba faɗa ba ka san rayukan sun ɓaci, musamman Baffa Usman, duk da kallo ɗaya idan ka yi Baffa Ali zaka iya tabbatar da cewa daga kalamansa har zuwa yanayin fuskarsa ya yi nadama abin da ya aikata.
Daga ƙasan zuciyarsa. Jiki a sanye Baba Balaraba da tuni ya daɗe da gano ƙaryar da ya faɗa mishi, wanda har ya sa shi nadamar abin da ya wasu Baffa, ya neme su gafara. Ajiyar zuciya ya haɗu da cewa wannan shi ake kira da ranar nadama da kuma da na sani. Hakika baka kyauta yan uwanka ba, ka zalunce su da yawa, sannan ka sa ni ma na cutar da su ta hanyar ɗaukar hukuncin da bai kamata ba. Na zama silar raba zukatan da ya kamata a ce ruhinsu da gangar jikinsu na waje ɗaya a wannan lokacin. Sai dai hakan ya faru ne bisa shiryawar Allah. Ni tuni na yi nadamar abin da ne wa 'yan uwanka, don na gane ba gaskiya ka faɗa mini ba, kuma na nemi afuwarsu. Duk da ban faɗa musu dalili na na aikata hakan ba saboda gudun lalacewar zumunci. Sannan tsakanin dan uwa da dan uwa sai Allah. Idan aka yi ƙoƙarin shiga tsakani kunya ake ji. Na san komai daren dadewa matuƙar muna raye sai wannan gaskiyar ta fito, kuma sai Allah ya bayyana ta. Don haka tunda yanzu ka faɗi komai da bakinka, in ma kana da laifi a wajena na yafe maka. Sauran haka nemi yafiyar dan uwanka, domin shine kololuwar wanda aka fi cutarwa a cikin wannan lamarin. Yana gama faɗa haka ya saurin juyawa ya fice daga ɗakin, domin ji yake yi komai ya da mishi sabo. Da a ce bai yarda da maganar da ya faɗa masa ba a ranar, da yanzu Rashida da yaran ta ba su fuskanci bakin cikin da suka shiga ciki ba a kwanakin baya. Wataƙila da tun Nuruddin ya da zuwa gare su, da yanzu dan uwansa da ya rasa ta dalilin hakan yana raye, duk da dai mutuwa ba ta fashi. Sallama mijin yaya Maryam shi ma ya musu, sannan ya bi bayansa cike da tajibin hali irin na Baffa Ali. Kallon shi Baffa Usman ya cikin ɓacin rai ya ce, yanzu hakan da kai daidai ne? Ka yi farin ciki ka lalata sunnan Annabi, ka yi farin ciki ka saka mu cikin damuwa, kai kuma ga kana a cikin farin ciki mai dawwama ko? Tir wallahi albasa ba ta yi halin ruwa ba. Iyayenmu kaf babu mai bakar zuciya irin taka. Wace riba ce zaka ci don ka hana a sanar da mu dawowar Rashida a lokacin da ya kamata mu sani, amma ka tafka mana irin wannan ƙaryar? Wallahi yayi duk abin da Malam Balarabe yayi sai yanzu na fahimci ba shi da laifi, kuma wallahi da ni ne shi sai na aikata fiye da abin da ya, saboda ban ga yadda za a yi wannan ƙaryar ta kasa samun gurbi a zakatan da aka gama cutarwa ba. Tunda jinin mu shakikin mu da muke tare waje ɗaya shi ya aikata ta, to me zai sa a kasa yarda da ita tunda ba mutum shi ya kanshi ba, ba shi ke da ikon zuciyarsa balle ya hana ta ɓaci akan wannan baƙaƙƙar yau wacce ba ta da tushe balle mafari. Kai kam ya isa haka Usman, kada ka la'ance shi mana. Komai zai faru ya riga da ya faru, Allah ya shirye shi. Ya yi hakan ne cike da tunanin zai ɗauki fansar ƙarar da na kai su ga hukuma aka kulle su, don ya rage wannan zafin da raɗaɗi a cikin zuciyar shi. To ai shikenan ba komai, ni na yafe masa, ina roƙon ni ma Allah ya yafe min da ku ga baki ɗaya. Ka ƙyale shi, kada ka saka mishi wata damuwar bayan wannan larurar da yake tare da ita. Wani irin takaici Baffa Usman ya ja ransa, wai shi wani irin mutum ne haka yaya da baya riƙe komai? Wani halin shi yayi yawa, shi babu yanda za a yi a kure shi ne har ya nuna bacin ransa sai in ta ɓaci sosai. Tashi ya fi ya bar wajen dan bai ma san abin da zai ce mishi ba. Babba kuwa da ke jin wani kunci a ransa bin sai da kallo har ya fice ya murmushi haɗe da cewa Allah ya kyauta ya sa muku ƙarfin zukatanmu. Hannuwa Baffa Ali ya sake haɗa waje ɗaya, hawaye na kwance akan fuskarsa, zai sake roƙon gafara ya saurin riƙe hannunsa yana faɗin, kar ka tashi hankalinka, na ce na yafe maka duniya da lahira. Ba wai dan ban ji zafin abin da kai mini ba ne, a'a, kawai na yi hakan ne saboda kwaɗayin ni ma Allah ya yafe min. Dan mukan yanzu gangara kaɗai ya rage mana mu ida mu tare da fatan cikawa da imani. Sai dai ina roƙonka da kasance mai iya sarrafa zuciyarka ko da yaushe, ba wai ita ta sarrafa ka ba. Ka ji Aliyu? Zan kiyaye hakan insha Allah yaya. Murmushi Babba ya tare da riƙe hannuwansa ya gyara mishi kwanciyarsa, sannan ya ce bari na je wajen ɗan uwanka. Kafin likita ya zo mu ji ko za mu samu sallama a cikin satin nan. Yana gama faɗa haka ya fice, a ransa yana da Allah ya sa shiryar da ya daɗe yana nema a ɗan uwan nasa ce ta zo, kuma ya ƙara haɗe kawunan su waje ɗaya. A ɓangaren mahaifin Batul kuwa ga baki ɗaya ana ko sunan ta ya ji an ambata a gidan. Duk da dai yana jin kewarta a tattare da shi, amma bakar zuciya ta hana shi fahimtar cewa ita ɗin wani ɓangare ce a rayuwarsa da ke da matuƙar muhimmanci a tattare da shi. Tun yana keɓe kansa daga mutane akan duk fushi yake yi har ya gaji ya sake. Yan uwan shi kuwa sai ninka mishi ma biyayya da suke mishi da suke yi. Ko kaɗan sun ki nuna masa sun damu da fushin da yake da su.
Da kuma shashshare sun har shi ma ya gaji ya sako don kansa. Amma fa lokacin ya yi ba da damar da za a iya tunkararsa da zancen Batul ko kaɗan. So da dama takan kira lambar wayar sai ki ɗagawa, ko kuma ta kira ta su uncle idan suna waje ɗaya fahimci da ita ake wayar, sai ya tashi ya bar wajen. Haka ma Hajiya Mama ita ma idan tana tare da shi ya ji an kira ta kuma ta kira sunan Batul, zai ce ta tashi ta fice mishi daga ɗaki ko ta bar wajen don baya buƙatar jin ko da sautin muryar ta ne. Ganin yadda fushin nasa ya tsananta ya sa ga baki ɗaya da abin da ya shafi Batul ba a yin shi idan yana kusa, saboda a zauna lafiya. Kuma hakan ya sa ya fara dawowa da yanayin sanada, duk da shi kaɗai ya san irin wahalar da yake sha ƙoƙarinsa na ganin cewa lalle lalle sai ya manta da rayuwarta. Batul kuwa addu'ar ta kullum shine Allah ya karkato mata da hankalin abanta, ya manta da abin da ya faru. Domin wani zubin damuwar hana ta bacci take ta kuka, sai Little ya ta fama lallashi. Ko ya kira Hajiya Mama ya faɗa mata, ta mata nasiha tare da kwantar mata da hankali. Tukunna sannan ya samu da kwanta har ta baccin. Baya ga wannan ba ta da wata damuwa a duniya saboda tana samun kulawa sosai a wajen mijinta da kuma ahalinsa. Wata irin soyayya Rashida ke mata tamkar ta mayar da ita ciki. Duk abin da zai bata mata rai Rashida ta ja kunnen Little da ya nisance shi ko don halaccin da ta yi mishi a rayuwa. Tana matuƙar jin Batul a ranta har wani lokacin take tunanin idan a'a haka za a ɗore. Tana mai tausaya mata saboda yanda mahaifinta yake kula da ita. Kuma tunanin dama haka ake jin surkai a cikin rai. To in dai haka ne, me yasa ita ta surukar bata ji ta a cikin ranta ba? Take nuna mata tsanar da ko kishiya bai kamata a tsane ta haka ba. Saboda tana ganin ummanta ba taɓa nuna cewa ta tsana Hajiya Nafisa ba, duk da irin cin kashin da take mata a gaban mutane. Batul ta zama yar gata ba a wajen mijinta kaɗai ba, ta su daji da darta haka suke nuna kulawa a kanta. Musamman ma Umma da ta ɗauke ta tamkar Little jikanta, da abin da ta yayo a duniya to Batul take kaiwa. Ammi ma na iya ƙoƙarinta da duk abin da za ta yi wa matar Faruk to sai ta haɗa da Batul da kuma Iman matar Shakur da duk wani wanda ya kamata a taimishi. Ganin haka ya sa Umma ta kwaɗayin yin hakan, ko ba komai ai daɗi ya kyautata musu, bai ci a ce ta wofintar da nashi ba. Ba ta nuna bambanci dan ita ma takan sayi abubuwa na lokacin ta ce a kai wasu Fatima da matar Faruk, wacce yarinyar su ma ta farin mai sunan Ammi ana kiranta da Islam, tana hannun Umma tun lokacin da za a yaye ta ta karɓe ta, shikenan sai suka bar ta a nan, ba su karɓe ta ba. Gabaki ɗaya kulawarta ta da tsakanin ita da kuma Amman. Hakan yasa ranar Umma ta sa a yo mata odar turarukan wuta humra masu kamshi a can Kano, wajen wata hamshakiyar dilar kayan kamshi masu kamshin gaske, ga su kuma da sassauƙan farashi. Wanda Umma ke yi wa kayan kamshi yasa aka yi mata botukan turaruka da kwalaban humra ɗin don ta raba surukan nasu. Bayan ta kakkasa ta ba Shaida ta ce ta ɗauka ta je ta kai. Har ta tafi ta tuna bata bata Na'iman ba, wato matar Shakur. Da sauri ta bi bayan Shahida da har ta kai bakin gate tana kwala mata kira, riƙe da botikin turaren wutar da kuma kwalaban humra. Ta zo ta kara mata. Sai ta wuce ta wajen Hajiya Nafisa wacce take tsaye tana lallatsa wayarta, tana zaune akan kujerun da ke gefe wajen motocin Abba, da alama baki yayi suka tafi. Ta zauna tana lallatsa wayarta saboda tsabar gulma. Ba tare da Umma ta damu da ita ba saboda ta riga da ta yi niyya, ta mika wa Shahida ledar tana faɗin, "In ga wannan manta ne, idan kin shiga ki ba maman Islam nata, sai ki biya ki kai wa Iman wannan, ki ce muna gaishe sosai." Ai bata rufe baki ba ta ji an bige ledar da ƙarfi ta faɗi ƙasa. Da sauri ta ɗago kai suka ido biyu da Hajiya Nafisa. Sai wani faman huci take sai ka ce wacce aka yi wa laifi. Bata kula ta ba, ta duka za ta ɗauki ledar wacce ga alama kwalaban da ke ciki sun fashe. Ta sa kafa ta murze ledar da botikin turaren shi ma ta shure shi tana faɗin, "To iyayen munafunci da asiri, wani mugun abun kuma za a ɗauka kai wa matar ɗana don a raba ni da ita? Me alakar ki da ita? Ina ruwanki da ita da zaki ɗauki abu ki ce a kai mata? Banda bakin kini bibi da ke zuciyarki da kuma iya yi."